Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal. A jiya idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce an fara ba da ruwan mari, wanda ba mu san a cikin 'yan matan da suke tsaye a wajen da Minal wane ne aka mara a cikinsu ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Wani wawan mari Amina ta sake wa Hannatu har sanda ta ga taurari. Samira ce ta hayayyako za ta daki Amina, wani lafiyayyen mari Amina ta aika mata, a take ta ɗauke wuta ta soma. Zaliya ce ta ce, "Ni Amina, ki zo mu tafi, kamun ki sa naushi ki kisa." Ta ja hannunta suka tafi yayin da aka bar Bilkisu Sakoko a tsaye ba ta da tudun dafawa. Gashi za su yi wanki, wani alhaji ya ce su uku za su haɗa a lokaci ɗaya. Allah shi kyauta. A take ta ji wani bakin ciki ya rufe ta, ta ji ta ƙara tsanan Amina. Amina kuwa da suka je Islamiyya sun yi latti, gashi Malam Isa ne ke tirar latti. Ya iya bulala kamar Allah ne ya aiko shi. Shi kaɗai ne yake iya dealing da Amina, kuma tana tsoronsa sosai, amma tsabar bakin ciki da haushi da ya rufe ta, ya kuma rufe mata ido, bata lura da shi ba. Sai saukan bulala da ta ji a bayanta. Sannan ta karɓi bulalan ta karya, haɗe da banka masa harara, a yayin da ta murguɗa cute pinky lips ɗinta, ta ce, "Allah ya isa," ta wuce. Malam Isa sai da ya sha jinin jikinsa domin ya san yadda take tsoronsa, saboda ya iya bulala, ita kuma duk abin da zai taɓa lafiyar jikinta ba ta so. Amma yau har da karya bulala wanda take tsoro kamar maciji, gashi fuskanta ya yi ja red, alamun ɓacin rai, kuma dama shi ma da yana shakkun ƙarfin hali. Kuma dama shi ma yana shakkunta. Ƙarfin hali ne kawai irin nasa, amma ya girgiza yau. Don haka satin nan dole ya ɗan tsagaita wa Amina. Idan ba haka ba, shi ma zai karɓi rabonsa. Ko ta bullo masa wani jagwal. Haka suka shiga aji, Amina ta shamur, Zaliha na ta aikin ban haƙuri, haka dai aka tashi, suka dawo gida tana kumbure-kumbure. Bayan sallar magariba, Inna ta gama abinci da alwala. Amina ta gama abinci, ta ƙwallawa Amina kira, bata amsa ba, ta ƙara ƙwala mata kira, still shiru, abin da bata taɓa yi ba kenan. Aka a kira ta ki amsawa, shiga ɗakin Inna ta yi, thinking that something is wrong. Thinking that something is wrong with her daughter. To her surprise, Amina was sitting down on her mattress. "Ke, ‘yar lele, dama kina jina kika yi shiru? To abincinki za ki ɗauka." She didn't reply Inna. Rather, all she did was sip water from her tiny blue cup. Inna ta ce, "‘Yar nan ba lafiya, don a yadda na san ki, ko ɓata miki rai akai, baki wasa da tuwo, amma yau ko motsi baki ba." Ta faɗi hakan ne a yayin da take taɓa goshin Amina, don Inna ji take Amina ba ta da lafiya domin ita ba ta wasa da tuwo. Jin ko magana ba ta yi bai sa Inna ta fita, ta samu baba ta labarta masa abin da ta gani. Baba ne ya ce, "Rabu da ita, za mu haɗu." A taƙaice dai ranar Amina bata ci abinci ba. Washe gari ko da Amina ta tashi, ta yi shara da wanke-wanke, ta gama koko, sai wajen ƙarfe 10 ta tuna da cewa za ta raka Zahara anguwa. Tashi ta yi ta sa hijabi, ta je ɗakin Inna ta ce, "Inna, zan tafi gidan su Zahara," ta ce zan raka ta anguwa. Wani kallo Inna ta watsa mata kamin ta ce, "Shi ne gaisuwanki?" Amina ta ce, "Mantawa na yi, ina kwana?" Inna ta ce, "Riƙe abinki. Sannan a haka zaki raka ta unguwa? Kai, inna lillahi. Aminatu, yaushe zaki canza? Yau kwana 3 kenan baki wanka ba. Kuma aka kike tunanin zaki samu miji? Ki duba kullum in za su zo gidan nan kwas da ita, amma ke birkice." Sun ci bakin sanin da ta yi ta miƙo mata 200. "Ki siyo sabulu da turare, ɗan 100 da sabulun gashi, kin ji?" Bubbuga kafa Amina ta fara, "Haba Inna, zan ɓata mata lokaci fa." In ta ce, "To wallahi idan baki abin da na faɗa ba, babu inda zaki, mutum sai shegen ƙazanta. Allah ma da ya taimaka don baki da ƙarnin ƙashi, ai da mun mutu." Turo baki ta yi tana gunaguni har ta siyo ta dawo. Inna ta ce, "Maza shiga ki wanka, ki wanke kanki, sai ki zo in miki kitso, saura ki min gardama ma. Babu abin da zaki." Subul subul ta yi kamar yadda Inna ta umarce ta, ta shiga ban ɗakin. Shiro shiro babu ita, babu labarinta. In ta ce, "Wai me kike yi ne har yanzu? Kin san dai jiranki nake yi ko?" Fitowa ta yi gefen kanta duk kumfa. Inna ta ce, "Ke haka ake wanke kai? Duk daɗe wannan da kika yi bai ɗaurayu ba?" Bata ko kula Inna ba, ta yi shigewar ta ɗaki, ta goge kan sosai ya zama sauran danshi danshi, sannan ta zauna akan aka mata kitso. Ko ɗauko kayan. Ta ɗauko kayanta mai kyan gaske ta saka, sannan ta ɗan shafa man baki sai ta yi ɗas da ita. Tana fitowa Inna ta ce, "Ko kefa, amma a ce mutum baya son wanka?" Minal ta ce, "Inna, kwana 2 ne fa." Inna ta ce, "Ka ji banziya, ko kunya baki je har kina ɗaga murya. Garin makota su ji ki." Ta ce, "To ni dai na tafi."
Nan ta fito zaure ta haɗu da baba, ta ce, "Baba, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya." Aminatu ce. Ya ce, "Lafiya." Aminatu ce haka ko ba ke ba? Amma a ce mutum kullum. Ta ce, "To baba, ya isa mana, tunda na yi wankan." Ya ce, "Yauwa yar gari, kin ga in kina ɗan kwalliyan nan za ki samu miji, ko ba haka ba?" Murmushi ta yi ta miƙo murmushi ta yi ya miƙo mata ₦100, ya ce, "Na san ki da awara. Wataƙila shi za ki siyo. Shi za ki siyo ko? Innan ki ce ta aike ki. Innan ki ce ta aike ki?" Ta ce, "A'a, gidan su Zaliha za ni, zan raka ta anguwa dan antinsu ya karye, kuma za mu taya ta gyaran gidan da shi. Kuma za mu taya ta gyaran gidan da shike ba su daɗe da ƙaura wannan gidan ba." Baba ya ce, "To, sai kin dawo, amma kar ki yi dare." Ta ce, "To." Kamin ta fita tana masa godiyan kuɗin da ya bata. Tana fita ta ce, "Kamar baba ya san ban da kuɗi wallahi." A ɓangaren Yazid kuwa, yau yana shiri da mutumiyar domin bata je ofis ba. Ya shirya musu evening outing. Zaliha an ci ado, makeup kamar za a zubo, makeup kamar zai zubo daga fuskarta. Attachment ɗin nan ba a magana, sai haɗa rai take, wai ita a dole ba ta son raini. Na ce, Shi bai ce za ki raina shi ba sai ke?" Taku ɗaiɗai take har ta iso gaban wani Mercedes Benz. Taku take ɗaiɗai har ta iso gaban wani Mercedes Benz. Sai yauƙi take. Lokacin Yazid ya daɗe yana jiranta domin ya ce shi da kanshi zai tuƙa su. Baya son escort. Baya son escort na soldiers ko ɗaya. Tana shigowa ya kunna mota domin ya ji haushin bata masa time da ta yi. Domin he values time so much, tafiya suke a hankali, babu wanda ya kula kowa. A ɓangaren Minal kuwa, ta isa gidan su Zali, ta same ta tana kwalliya, an riƙe mirror. Da bakin eye pencil sai zana giranta ake, bakin nan wuluk, abin ban dariya. Daga mata duka ta yi a cinya, "Kin ga abin da kika jawo min ko? Kullum in zaki je anguwa saboda iya yi sai kin yi kwalliya. Kin sa inna ta mini kitso, dole ta sa ni kwalliya." Sai a lokacin Zaliha ta kalle ta tace, "Kawai ki ce kin yi kwalliya kina so ki nuna mini, shine zaki fake da guzuma ki haifi karsana. To wallahi bashin dukan nan." Minal ta ce, "Wannan ke ya shafa." Sannan ta sama ta ce, "Kin san yau da na haɗu da baba a zaure, na ɗauka duka na zai yi saboda taɓar da na musu a gida. Ga mamaki na bai min maganar ba, kuma har da bani kuɗi." Zali ta ce, "Iye, lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wato haɗuwar taki har akan baba ta yi tasiri. Yo ina batun su babba?" Hararanta Minal ta yi, ta ci gaba da cewa, "Amma matsalata da ke ko kwalliyar baki. Matsalata da ke kwalliyan baki iya ba. Kin san mu yan boko kuma wayayyu, ana so a dinga yin makeup mai kyau, amma ke wani shafa fodar ma da man gaba ɗaya baki iya ba." Minal ta ce, "To." Minal ta ce, "Iye, sannu wayayya yar boko." Zaliha ta ce, "Ke ni fa zan ci gaba da karatu domin Suleiman yana son in yi karatu, har kuɗin waye ke biya min a wata makaranta private, kuma ya ce zai na yi mini lesson in mun yi aure." Minal ta ce, "Lalle ma yarinyar nan, wato haka za mu yi da ke? Tafiya makaranta gaba za ki yi ki bar ni?" Zaliha ta ce, "A'a, zama zan yi ina jiran ki har sai kin zama farfesiya." Kallon Zaliha Minal ta ci gaba da yi yayin da Zaliha ta ci gaba da kwalliyanta. Can Zaliha ta ce, "Ni yanzu ba da burin da ya wuce in tara kuɗi in ɗan siya man ƙara haske, don baƙi na yayi yawa wallahi." Minal ta ce, "Man me?" Sauriyar Zaliha ta yi tarfe mata baki da cewa, "To, sannu sarkin karaɗi, so kike iya ta ji ko?" Tura ta Minal ta yi ta ce, "To in ta ji sai me, haka ake so ai. Ni ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ke baki san cewa cewa Allah ba ne yayi ka baki, ka ce wai bakin yayi yawa? Kin fisa sanin daidai ne? Kuma ai ko ba komai, mayukan bleaching ɗin nan yana ɓata fata, bara ki ji. Kuma yana da lahani sosai, sai ma kin ji ciwo ya ki warkewa za ki yi bayani. Kar ki ga ke baka ce wallahi, wani zai iya mutuwa akan bakar mace, kuma wallahi sai ki ga fara ko a kafa aka daura masa sai ya kunce ta. Ki gode ma Allah, kina da kyau. Fararai nawa ne munana?" Ta ja tsaki. Ajiyan zuciya Zaliha ta sauke kamin ta ce, "Kuma fa maganar ki gaskiya ne, waje ɗaya kika kwafsa. Ba man bleaching ake cewa ba, bleaching ake cewa." Minal ta ce, "Ko ma menene, ni dai tashi mu tafi." Zaliha ta ce, "Gaskiya ki zo na dan miki kwalliya." Minal ta ce, "Wanda na yi ma ya isa." Ta ce, "Shi yasa ba za ki taɓa samun saurayi ba. Ki duba ki gani, kafin a tsaye da lokacin aure na, samari na da yawa. Amma ke, wai taɓa miki kallon burgewa ma?" Shiru Minal ta yi kamin ta ce, "Kuma fa haka ne, wato shine sirrin Baki taɓa faɗa min ba ko? Allah ya isa. Zaliha ta ce, "Ai shi yasa kullum in nake miki faɗa akan wanka, baki gane ba." Minal ta ce, "To me kike jira? Zana mini ado, 'yan mata." Zama ta yi Zaliha ta shafa mata jan fauda, aka zana mata gidan, aka yi mata layin baki da girin. Yadda ka san 'yar tasha. Fitowa suka yi za su tafi, suka yi wa Inna sallama, tana koɗa su wai 'yan matanta za su haska titi. Ko da suka fita, Zaliha ta ɓalla wa Amina hara ta ce, "'Yar uwa, matsala ta da ke ba za a taɓa iya gyara ki ba. Kaf duniya ba wanda zai iya yi. Kaf duniya babu wanda zai iya yi da gyaran nan naki, sai an samu matsala. Wannan wani irin tafiya ne?" Minal ta ce, "Me matsalan tafiyar nawa?" Zal ta ce, "Kin ga yadda yake tafiya?" Yanga ta soma yi kamar talo-talo. To masu sauraro, kar fa ku ce ana kushe characters ɗin nan za su waye, ana yi ne kawai domin a sanya raha a cikin labarin. Minal ma ta fara kwaikwayonta, abin har gwara na Zali, domin Minal ita nata kamar agwagwa. Ana cikin haka aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya. ‘Yan matanka suka nemi ruwan ɓuya domin kada ruwan ya musu duka. Amma sanda aka sami matsala domin ya caɓe musu ado. A ɓangaren Yazid kuwa fakin ya yi domin ruwan ya tsagaita. Ganin Zakiya baby ta ɓata masa lokaci, gashi ko kula shi bata yi ba, balle ya sa ran za ta bashi haƙurin abin da ta yi masa. Wannan ya sa ya ɓata masa rai. Ya ce, "Zaki, Zaki, what's all of this?" Ta ce, "Meaning?" Ya ce, "First, you wasted my time. Also came out walking like a little snail, and you can't even apologize?" Ta ce, "What's wrong have I done that I will apologize? Is it wrong? Is it wrong to walk majestically? Look, that's fashion." She said that presenting the fashion. Ya ce, "Fashion my foot. The hell with it." A lokacin ruwan saman ya tsaya. Kunna motan yayi a yayin da Zaki yake cewa, "Look, idan ka fito da ni, just to disgrace me ne. I'm not in the mood, please. Hurry up. Ni I'm starving. Gosh." Wani wawan acceleration ya kwasa ya kure speed ɗin motan shi. Daman ba mutane akan titin. A lokacin daidai su Zaliha sun fito daga inda suke laɓe domin su tsallaka titi. Takalmin Minal ya tsinke, tsallakawa Zaliha ta yi, ko da ta jiyo ta hango Minal bata tsallako ba, ta ce, "Ki tsallako kamun a ba motoci hannu." Minal ta ce, "Ke a radi sai na gyara takalmin nan." Zaliha ta ce, "Wallahi ko ki tsallako ko in yi tafiyata." Minal ta ce, "Ke, da na ce ki jira ni ne?" Tsugudawa ta yi, ta cire takalmin ta fara ƙoƙarin gyarawa, yayin da Zaliha ta yi tafiyanta tana mai jin haushin Minal ɗin. Neman kara Minal ta fara yi bata samu ba, aiko tana daga kanta ta ga wani a tsakiyar titi, don haka ba tare da nazari ba ta haye kan titin domin burinta kawai ta gyara takalminta. A lokacin kuwa aka ba da hannu, kuma daidai lokacin fada ya kaure tsakanin Zakiya da Yazid. Cece kuce suke yi, yana ƙoƙarin mai da hankalinsa akan titi, yana cewa, "Zakiya, don't try me this evening." Minal kuwa ta ɗauko karanta tana ƙoƙarin gyara takalmin, tana tafiya a hankali akan titin domin ita ma ta tsallaka, ta ga mota a guje yayyo kanta. Duk kayan cikinta sai da suka kaɗa. Daidai lokacin Yazid ya lura da ita. Ƙoƙarin kaucewa yayi, ya faɗa cikin wani ɗan rami wanda ruwan ya taru, kuma ya daki motan wani. Tun daga sama har ƙasa ya watsa wa Minal ruwa. Ta silale ta faɗi ƙasa yayin da mai ɗayan motan ya fito. Juyowa Yazid ya yi, ya kalli Zakiya ya ce, "Oh gosh, look at the mess you caused." Minal ko lokacin da ta ga idanta ta ga wanda ya watsa mata ruwa ya juya yana magana da wata, saboda motar da yake using babu tinted. Abin ya mugun bata haushi. Minal ta fara magana a hankali, lalle ma mutumin nan ya watsa min ruwa sannan ya tsaya magana da budurwarsa. Miƙewa ta yi, za ta zazzaga masa rashin mutunci daidai lokacin mai motar nan ya fito. Yazid da ke shirin fitowa shi ma ya ce, "Bawan Allah, ka yi haƙuri." Mutumin ne ya yi saurin ƙasa shi ta hanyar cewa, "Wa nake gani kamar Kaftin Yazid?" Murmushi Yazid ya ce, "Ni ne, don Allah ka duba. Don Allah a duba mar asarar da ya yi. A duba maka sai na biya. Ga kat ɗina." Ya faɗi hakan yana ƙoƙarin bawa katinsa mutumi. Ya ce, "Ka bar shi kawai yallaɓai. Ai fent ne ma ya ɗan kurje, gaskiya muna alfahari da kai a ƙasar nan. Allah ya ƙara yi maka jagora." Yazid ya ce, "Amin. Amma dan Allah ko wannan ne ka karɓa." Mutumin ya ce, "Wane ni ranka ya daɗe? Ko da kuka ba mu rayukanku Don ku kare mu shine har sai na karɓi kuɗinka don ka gurje min mota? Ai wallahi ba komai. Sai lokacin ya lura da Zakiya, cikin fara'a ya ce, "Ina wuni, madam?" A yatsine ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Lafiya," tana mai kau da kai. Dariya mutumin ya yi, ya ɗauke kai ya ce, "Ranka shi daɗe, za mu iya yin selfie?" Murmushi Yazid ya yi, ya ce, "Ba matsala." Quick selfie mutumin ya yi musu, sannan ya shiga motarsa yana mamakin abin da Zakiya ta mai, duk da bai santa ba, amma da alamu tana da alaƙa da Yazid ɗin. Yazid ko da ya mance da ya watsa wa Minal ruwa, duk da ko laifinta ne tana tafiya a hankali akan titi, amma shi ma har da laifinsa. Har da laifinsa da ya biye wa Zakiya ya kunna motarsa. Zai wuce, Minal ta yi saurin riko hannun ƙofar. Sauya gilas ya yi ya ce, "Baiwar Allah, don Allah ki yi haƙuri, ban lura ba ne, wallahi hankalina ne ya sauka daga titin, amma ke ma har da laifinki, kina tsallaka titi ba kya kallo, ki kula don Allah." Ya faɗi hakan a yayin da yake zabgawa Zakiya harara yana ƙoƙarin ciro kuɗi a aljihunsa. Ganin Zakiya ta fashe da dariya, abin ya ƙara bawa Minal haushi. Ta watsa mata su watsa mata ruwa amma ko su watsa mata ruwa amma ko kallonta ba su yi ba. Ya wani tsaya suna surutu har da hoto da wani mutumi, sai ka ce 'yan fim, bayan sun gama iskancin nasu za su tafi. Shi ne har da wani kamewa a mota yana ba ta haƙuri, sannan budurwar tasa tana mata dariya. Kufa Minal ta yi kamin ta kama kwankwaso ta fara jijjiga, ta fara jijjiga tana kicin kicin da ido. Ta ce, "Wallahi Allah ya isa na. Ya za a yi ku watsa min ruwa kuma kuna yi min dariya?" Babu abin da Yazid ya tsana kamar a yi masa Allah ya isa. Hakan ya sa shi mugun mamaki, amma ganin fuskanta kwalliyar ya caɓe, bakin nan sai ya liƙe yake kamar ta sha man gyaɗa, abin ya ba sa dariya. Amma ya shanye, 50K ya miƙo mata ya ce, "Gashi ki siya sabulu, ki je ki duba. Gashi ki siya sabulu, ki je a duba jikinki, ƙanwata." Minal ta ce, "Mai da kuɗinka, mai zai min, kuma babu wani batun ƙanwarka, ni kar ka yi min daɗin baki, don ba zai yi aiki a nan ba." Ta faɗi hakan tana mai murguɗa mai baki. The girl is now getting on his nerves. He just pressed his car accelerator, trying to leave. "Not yet, Mr. Yazid. Not yet, Mr. Yazid." Wani tsalle Minal ta daka, ta sake riƙe hannun ƙofarsa. Zakiya babu abin da take yi sai dariya, don ita ganin clown take yi wa Minal. Faɗan nasa yana ƙayatar da ita, hakan yasa ta ɗauko wayarta ta fara yin bidiyo. Malam, ya zaka watsa min ruwa? Ka kusa buge ni har na faɗi ƙasa, amma ka hakince a mota kana miƙo min kuɗi. Me zan yi da kuɗinka? Ai fitowa za ka yi, ka duba lafiyata. Fitowa ya yi a harzike, kusa da ita ya zo, ta ɗaga kanta. Wai wai wai, wannan da ƙyar in ta kai kafaɗarsa, tabɗe. Ai bata lura wannan gardin ba samude ba ne ba, da bata yi masa rashin kunya ba. Da ta wuce abinta, salin alin, babu wata hayaniya. Yanzu wannan idan ya mata naushi ɗaya ai har lahira. Gaskiya duk da tana jibgar maza, ba za ta iya koda kuskuren tunanin dukan shi ba, balle ta aikata. Yazid ya ce, "Ke, wake wa fitsara?" Idan ta ya ci ko da hawaye, a take tsoron kare da keta ya shige ta. Don ta ga ya dunkule hannu, jikinta na rawa ta girgiza kai. Ya ce, "Na yi kama da sa'anki?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Shi ne kike min rashin kunya?" Ta ce, "Ai kai ka jawo wa kanka, kana abu kamar baka san darajar ɗan adam ba." Ya dalla mata baki da yatsa. Ta ce, "Allah ya isa, wallahi ba zan yafe maka ba, kuma bullukutu bakar mutuwa." Ya ce, "Ke, zan canza miki halittar fata. Bismillah." Daga hannu yayi kamar zai mare ta. Ta ce, "Wallahi kana marina zan kira 'yan sanda, kaga wayata?" Yazid ya ce, "To sai mai don kin kira su?" Ta ce, "Eh, 'yan sanda su kama ka." Ya ce, "Idan ni kakansu ne fa?" Ta ce, "Sai sojoji su kama ka." Ya ce, "Idan ni ubansu ne fa?" Ta ce, "Da gaske ne fa, in ka taɓa ni. Tsaf kiransu zan yi." Ya matso kusa da ita, ya ce, "Bismillah." Ta ce, "A'a fa." Ya ƙara matsowa, ya ce, "Ki kira su mana." Ya faɗi hakan da kakkausar murya. Cire takalminta ta yi, ta riƙe hannunta. Cire takalminta ta yi ta riƙe hannunta don ta lura Zaliha da gaske ta tafi tun ɗazu ta barta. Ta ce, "Mai zubin samudawa da idon kuliya kawai." Ta ɗiba a guje. Ba ta tsaya ko ina ba sai gidan Anti Fauziya. Ta faɗa a guje, ta ji gate ɗin a kulle. Ga wani mota shigin na Yazid ya shigo layin. Take fitsari ya cika mata mara, take gumi ya fara karyo mata. Bubbuga gate ta fara yi.
Zaliha ta zo ta buɗe mata, ta nufi banɗaki tana mai cillo da takalmanta. Bayan ta fito, Anti Fauziya ta ce, "Ina kika tsaya tun ɗazu? Mu mun ɗauka ma kin koma gida. Kuma ya aka yi fitsari ya matse ki har haka? Ya kika bari har ya matse ki haka?" Labarta musu abin da ya faru ta yi, aiko suka yi ta mata dariya. Zaliha ta ce, "Ai in kin san wata baki san wata ba." Nan dai Zaliha take faɗa mata irin haushin da ta bata har ta sa ta tafi ta barta. Na aka ɗago zancen auren Zaliha, har Minal take ba su labarin. Har Minal take ba su labarin baba na son ya yi mata aure, amma ya ce sai mai ɗan ilimi. Minal ta ce, "Ni dai in dai gidan da abinci to shikenan, ba ni da damuwa. Kai, amma fa banda mai warin hammata." Anti Fauzi ta ce, "Har kura za ta ce wa kare maye? Ke da baki yin minti 3 kin gama wanka? Har wani baki son wani wari? Tab." Zaliha ta ce, "Ai gara yau, ba ki ga har kwalliya na yi mata ba." Anti Fa'iza ta ce, "Dalla dubi wani gira, kamar anti." Anti Fa'iza ta ce, "Dalla dubi wani gira, kamar an yi bakin fenti, dukkan ku ba abin da kuka iya." Haka dai suka dinga hira suna kwasar dariya, kamar ba gobe. Minal Shaf ta manta da cewa ba kwana za ta yi ba. Anti Fauziya kuwa gani a holiday suke, kuma ta ga Minal da kanta. Kuma ta ga Minal da katon jaka, sai ta ɗauka kayanta ne a ciki. Zaliha kuwa dama sati za ta yi mata. Anti Fauziya ba laifi, mijinta yana da rufin asiri. Mijinta ɗan kasuwa ne, yana da shago a kasuwa. Ita kuwa tana gyaran jiki da su makeup da turaren wuta wanda inna ce ta koya mata. Makeup kuwa training class ta yi, kuma ba laifi tana samun alkhairi. Da daddare suka dafa ɗan malele, suna ci suna sha. Suna cikin sha Minal ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Anti da Zaliha suka ce, "Menene?" Minal ta siɗe manjan da ke bin bi mata hannu. Ta ce, kamin ta ce, "Na manta baba ya ce kar na yi dare." A tare suka ce, "Dama ba kwana zaki ba?" Ta ce, "Eh." Anti Fauzi ta kalli agogo. 9 har ta wuce, ta ce dare yayi kuma 9 ta yi. 9 har ta wuce. Wayar baban tana nan ko? Minal ta ce eh. Anti Fauzi ta ce, "Yauwa, bara na kira sa da faɗa masa." Nan ta kira baba ta ce Minal za ta kwana a wajenta. Ya ce ba komai. Daga nan ya ƙara mata magana akan ta mata faɗa akan tsafta. Don yau ya ji daɗin yadda ya ganta. Ta ce ba komai, insha Allah zan musu faɗa dukkan su biyun ma. Nan suka yi sallama. A nan suka tattara suka kwanta, dama mijin Anti Fauzi baya nan. A ɓangaren Yazid kuwa, ko da Minal ta falfala a guje, tsaki ya ce, "In na kama yarinyar nan sai na yi mugun saba mata, sai ta gwammaci da ba a haife ta ba." Komawa mota yayi, Zaki yana ta dariya, ta ce, "Sweetheart, ka ga bakinta kuwa? Ita fa gani take ta ƙure a kulliya." Yazid ya ce, "Haba Zaki, ke wato duk rashin kunyar ta mun bai dame ki ba ko?" Ta ce, "Wannan kuma ai tsakaninku ne. Dear, please, let's go." Ya ce, "Mai Zaki, you will never change." Sannan ya kunna mota suka tafi. Yana ta gunguni. Yana ta gungunin abin da Minal ta yi mai. Zakiya sai dariya take kamar taɓarɓiya. Abin mamaki yake fasa, Zaki wace irin mutum ce? Kawai ya yi murmushi. Da dare kuwa, after sun dawo daga dinner ɗinsu, suna hira a falo, mom tana faɗa masa cewa she is planning on visiting her family. Wayan Yazid ya yi ringing. It was his aboki, a brother as well, Jamal. Jamal ya ce, "Hello, Captain." Yazid ya ce, "Dude, how far?" Jamal ya ce, "Guy, I have a surprise for you." Yazid ya ce, "And what was that? And what's that?" Jamal ya ce, "Gobe zan shigo garinku." Yazid ya ce, "Are you serious?" Jamal ya ce, "Of course, yes." Yazid ya ce, "Okay, I will send. Okay, I will send Habu," wato his personal driver kenan, "to pick you up." Jamal ya ce, "Please, ka zo da kanka." Yazid ya ce, "No need to plead with me, I will come. By what time will you land?" Jamal ya ce, "That's why I like you. We will land by 12:30 p.m. insha Allah." Yazid ya ce, "Okay, see ya." Jamal ya ce, "Bye." Yazid ya ce, "Bye." To, ni ma masu sauraro bari dai in ce bye ɗin nan. Sai mu haɗu a kashi na gaba in Allah ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode.